الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmi na wannan gari mai albarka, garin Argungu, garin a babban malaminmu, uba kuma jagora, Sheikh Abubakar Giro Argungun, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Ina fara miƙa ta'aziyya ga al'ummar wannan gari da ƙungiya da iyalan malam da almajiran malam da 'yan uwansa na jini da na zaman gari da na kusa da nesa. Allah ya kai masa ladansa kabarinsa. Yau na tabbatar da yana garin nan yana raye, da da shi za a yi wannan karatun. Fatanmu, ya Rabbana, ka yafe masa, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka yi albarka wa iyalinsa. Kamar yadda malaminmu, ubanmu ya faɗa, jagoranmu Sheikh Professor Mansur Sokoto ya gabatar da ni, ni ɗalibin shi ne, bai kamata in yi wa'azi a gabansa ba. To amma bayan da zan yi, tun da ya bani umarni, ni kan na so a ce shi zai wa'azin in zauna in saurara wallahi. To amma ina ƙarƙashin umarni ne. Mun haɗu a wannan munasaba ta walima ta auren Hajiya Zainab Suleiman Jarman Kebbi, Jarman Kebbi, da cijan arziki, mutumin kirki, Allah ya masa albarka, Allah saka mai da alkhairi da ya sunanta wannan sunna a wannan gari ta yada da'awa da karantar da al'ummar mata da mazan ma gaba ɗaya da da'awa ta musulunci. Wannan munasaba ta auren 'ya'yansa da za a yi, muna addu'a shi ma Allah ya sa albarka, ya ba da lafiya, zaman lafiya, da mijinta Malam Sabiu Shu'aibu, dukansu Allah ya zaunar da su lafiya. Muna kuma fatan alkhairi, muna fatan Allah ya zaunar da su lafiya, ya ba su zuri'a ta gari. Insha Allah, maudu'in da zan yi magana a kai a gurguje a ɗan lokacin da aka bani, sunan maudu'in shine a ke kaɗai gayya, an buga an barki. Kun ji sunan maudu'in? Ke kaɗai gayya, an buga an barki. Duk matar da take so ta zama ita kaɗai gayya a gidanta, kuma a buga a buga, a daka a daka, haka a ganta a batta, Allah ya miki albarka. To yau akan ki za a yi magana. Za mu faɗi sifofin da mace da za ta zama ke kaɗai gayya, a buga a barki a gidan mijinta insha Allah. Saboda wannan amarya ta ji me ya kamata ta shirya wa kanta a wannan sabuwar rayuwa da za ta shiga insha Allah tabaraka ta'ala. Abu na farko, duk matar da take so ta zama tana da wannan sifa, to ta ji tsoron Allah a cikin gidan mijinta. Babban nasara a rayuwar ɗan adam shine ya sa Allah a cikin sha'aninsa, kuma ya zamanto da gaske ɗin Allah shine a gabansa. Kai ya zama yana kiran Allah a baka, amma a aikace kuma ba Allah a cikin aikinsa. Da haka idan kina so ki samu ci gaba, ki fara jin tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, fa huwa hasbuhu, Allah ya isan masa, Allah zai kare shi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa. Ma'ana ki dogara ga Allah, shine zai baki, shi zai hana ki, shi zai ɗaukaka ki, shi zai sauke ki, shine mai bada lafiya, shine mai bada matsayi.
Shine mai kaza mai kaza, duk abin da ka sani Allah ke yi. Haka idan Allah ya taimake ki zamanto Allah ne a gabanki, insha Allah gidanki zai kyau kuma za ki rayuwa mai daɗi. Sannan sifa ta biyu shine ita ce matar da take zaɓar miji saboda addininsa da aƙidarsa, ba matar da take zaɓar miji saboda kuɗinsa ko mulkinsa ko sarautarsa ko abin duniyarsa ko abin da ya mallaka ba. Duk wacce ta zaɓi miji saboda abubuwan duniya, to za ki zo ki shiga gidan auren kuma ba lalle ki samu abin duniyan ba. Idan kina so ki tambayi wasu mata da suke rayuwa a irin gidajen da ake tsammanin za a ji daɗin, shin suna jin daɗin? Duk rayuwar da tsoron Allah bai ratsa ta ba, duk rayuwar auren da ba a sa Allah a ciki ba, a waje dai a fili haka za a yi sha'awar abin, za a ga ana so, za a ga kamar ana jin daɗi ne, amma ita wacce take rayuwar ta san irin kuɗarta da take ɗanɗanawa gidan. Da yawa suna nan masu tari yawa, Allah shi ya barwa kan sani irin rayuwar da suke, sai dai a ce hasbunallahu wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dan haka ki sa Allah sai ki samu nutsuwa, kuma ki zaɓi miji don Allah. Manzo Allah ya ce idan atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan ya zo muku wanda kuka yadda da addininsa, kuka yadda da ɗabi'arsa, ku aura masa ‘yarku. Iyaye na mata, kun ji abin da annabi ya faɗa. Ku kula da addini, ku kula da ɗabi'a. Wanda ya zo neman ‘yarku yana da addini, wanda ya zo neman ‘yarku yana da hali. Wani za ki ga a zahiri yana da addini, amma halinsa bai da kyau, baya da mutunta mutane, bai yi aiki da addinin nasa ba, ɗabi'arsa ba ta da kyau, mutum ne mai mummunar mu'amala, mahaifiyarsa ba ta jin daɗi da shi, maƙotansa ba sa jin daɗi da shi, ƙannansa mata ba sa jin daɗi da shi, amma kuma ga dogon gemu yana da shi, watakila ga zuwa masallaci. To kun ga bai da khuluq. Wannan ya nuna a zahiri yana da addini, amma halinsa bai da kyau. Wannan idan mace ta shiga hannunsa zai wahal da ita. Da haka sai ku rinka aunawa addini wal khuluq. Haka manzo Allah ya ce addini da kuma wato ɗabi'a. Illa taf'alu, in ba ku yi haka ba, za a samu fitina a bayan ƙasa da fasadi mai girman gaske. Yau wadda shine rayuwar da mata suke yi ta wahala, rayuwar matsi, rayuwar wayyo Allah ni yasu na shiga uku, rayuwar ba daɗi, rayuwar damuwa, rayuwar hawan jini, rayuwar ɓacin rai. Yau da za ki tara mata 100 ki bi su, kowace ta miki bayani, shin dan Allah kina jin daɗin zaman aurenki? In ka ci sa ka samu 10 ko ka samu 20, za su ce masu 100% suna jin daɗi, ko 70% ko 60%. Sauran wallahi dukan su wayo Allah mun shiga uku suke yi. Wata tana cewa wallahi auren nan da ba dan Allah ya ce a yi shi ba, wallahi da ba dan addini ya ce a yi shi ba, ba zan yi auren nan ba. Haka wata ta faɗa. Saboda me? Ta ga an yi wa wance kaza, ita ma an mata kaza, wance ma an mata kaza, labarin ba shi da daɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke kaɗai gayya an buga an barki. Ita ce matar da take son mijinta so na gaske, tuhibbu zawjaha hubban haqiqiyyan, matar da ta nuna wa mijinta soyayya, matar da ta nuna wa mijinta ƙauna, ba wai ana son sa wato dan duniya ba. Hubban ya taraffau anir ragabati ad-dunyawiyya, soyayyar da ba ana yin ta ne dan bukatun duniya ba, soyayyar da ba ana yin ta ne dan me ya bani ba in so shi, me ya hana ni in zage shi ba. A'a, Ina son sa ne saboda in na so shi na yi masa da'a da biyayya, soyayyarsa za ta kai ni gida aljanna. Da haka in kina so, ya ke baiwar Allah, aurenki yayi daɗi, ki fi ƙarfin mijinki, ki mallaki gidanki, to ki nuna mijinki ƙauna. Gaba da miji, faɗa da miji, ƙiyayya da miji, ba abin da yake gadarwa sai wahala ga 'ya mace. Ke ce a ƙar, ke ce ƙarama. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Fas-salihatu qanitatun hafizatun lil-ghaibi bima hafiza Allah. Allah ya ce namiji shike gaba da mace. Yaya za a yi akuya ta ce za ta yi faɗa da kura? Ya za a yi akuya ta ce za ta yi faɗa da giwa? Yaya za a yi tinkiya ta ce za ta yi faɗa da zaki? Yaya za ki ƙulla faɗa da gaba da mijinki? Yaya za a yi kiyashi ya yi faɗa da kaza? Ya za a yi kiyashi ya yi faɗa da maciji? Ai bai zai yi ba. Da haka da yawa yau daga cikin mata, matsalar da kuke fama da shi shine kuna taro faɗan da ya fi ƙarfinku. Ki zo ba kya zaman lafiya da mai gidanki, ya zo ya ta gana miki azaba, ya ta wahal da ki, kuma daga ƙarshe ki je iyayenki su ce bi ba sai haƙuri, rayuwar aure sai haƙuri. Wata ta zo ta ce baba duka na yake, ya zage ka, ya zagi mama, ya dake ni, ya mun kaza, ya mun kaza. Sai baban ya ce da ita akwai matsalar ci na safe? Ta ce a'a. Akwai na rana? Ta ce a'a. Akwai matsalar asibiti? Ta ce a'a. Akwai matsalar wurin zama? Ta ce a'a baba. Akwai matsalar biyan kuɗin makarantar yara? Ta ce a'a. Ya ce uwa ki na ce tashi ki bani guri. Kukan daɗi kike, ki je in ya gama dukan ki ai wata ranke ce sarauniya a gidan. Ku duba irin hukuncin da iyaye suke yi wa 'ya'yansu, ana gana musu azaba, a ce miji yana duka, miji yana zagi, miji yana wulakanta mace, amma wai uban yarinya ya zo ya zage ta ce tashi ki koma, kukan daɗi kike yi, wai saboda ba matsala abinci, ba matsala abin sha, ba matsala kaza. Me amfanin abinci da abin sha ba kwanciyar hankali? Me amfanin abinci da abin sha da wurin zama mai tsada a zagi iyayenka, a zagi ubanka, a zagi mahaifiyarka? Me amfani? Wallahi ya kamata iyaye ku ji tsoron Allah, ku kula da hakkin 'ya'yanku, ku taimaka musu. Allah kyalle wannan mijin a kira shi a yi masa faɗa. Kai za ka ji daɗi in ta zagi naka uban? Kai za ka ji daɗi idan ta zagi taka uwar? A'a. To kai ma ka daina zagin nata uwar, tata uwar ko nata uban. To yau rayuwar da ake daga ƙarshe duk abin da miji zai zo yi wa mace, wallahi duk kukan da zaki in kin je gida da ƙarshe cewa za a yi tashi ki tafi ki haƙuri ki je ki bi mijinki. To yaya za ki taro rikici? Ai gwanda ku yi sulhu. Wallahi da ka zo kana min azaba gwanda in sanya za mu yi mu zauna lafiya da kai kawai, tunda na san ba zan samu goyon baya a wajen iyayena ba. Yau abin da ya fi damun iyaye, ba sa so su ga 'yarsu ta zama bazawara. Ko ma wanda bala'i take fuskanta, gwanda a ce yau tana gidan mijinta tana zaman aure, akan ta zo ta yi musu zaman zawarci a gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau abin da ya damu iyaye, su samu su sarrafa 'ya'yansu a maza maza a yi aurenta. Budurwa ce ta fara cika ido, ta cika gida, ta mamaye gida, kawai a ɗauke ta, a daina ganin ta a gidan, a ce ta yi aure. Gidan da daɗi, inda za ta je ba daɗi. Wallahi galibi iyaye ba shi ne ya dame su ba. Wata yarinya ta ce malam wallahi iyayena kamar neman kai suke da ni, zagi, dan ubanki ba za ki kawo manemi ba, to wallahi na auren da ke. Dan a uwarta ta zage ta, banza, kin zo kin zauna kin ƙi ki kawo saurayi. Ta ce malam saurayin nan yalan bello ne da zan je in saye shi a bakin titi, bai zo ba. Iyaye suna miki bala'i, ƙawaye suna miki bala'i.
Wallahi abin da iyaye suke ba daidai ba ne na takura wa 'ya'yansu, a zagi yarinya a ce wai sai ta zo da mijin aure. Wai mijin auren nan kam wai a titi ake kasa shi ne a je a saya? Mijin auren ba sai an tsaya an nutsu an darje ba ake zaba? To ba sai Allah ya kawo ba? To ya za a zo ana zagin yarinya ana korarta har ma ta je ta ɗauko wanda ba son sa take yi ba ta zo ta yi auren, a zo auren bai yi daɗi ba, a zo ana wayyo Allah ne iyasu. Fata na iyaye kuna jin faɗakarwar da ake yi. Fata na iyaye za ku yi ƙoƙari ku gyara wannan kurakurai da kuke aikatawa wajen cutar da 'ya'yanku, musamman waɗanda ba su yi aure ba, a matsanta musu sai sun zo da saurayi a dole dole, da daɗi ko babu daɗi. Ke kaɗai gayya, an buga an barki, ita ce matar da take mai cika alkawari ga mijinta. Mai cika alkawari ga miji, kamar ya mai cika alkawari ga miji, ba ta saɓawa, mace ce mai biyayya, mace ce mai ɗa'a, ba ta da cin amana, ba ta da ha'inci, ba ta da yaudara, ba ta satar kuɗin kayan miya, ba ta satar abinci, ba ta duk abin da za ta cutar da mai gidanta ba ta yi. Zaujatun wafiyatun, mace ce mai sanin mutunci, mace mai sani ya kamata, tana kiyaye mijinta, tana kiyaye dukiyar mijinta, tana kiyaye shi yana raye ko kuma baya raye, tana kiyaye shi yana gida ko ya bar gida, tana kiyaye shi a duk lokacin da ya ce a yi za ta yi. Khairun nisa'i, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, man idza amartaha ata'atka, wa idza nazarta ilaiha asarratka, wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa malika. Mafi alheri a cikin mata ita ce matar da da an bata umarni tana bi. Mafi alheri a cikin mata ita ce matar da da mijinta ya ganta sai farin ciki, sai ji daɗi. Haka kike? Idan mai gidanki ya ganki yana jin daɗi da farin ciki? Haka kike? Idan mai gidanki baya nan kina kiyaye masa amana? Haka kike? Idan mai gidanki ya ɓata rai kina zuwa kina ba shi haƙuri, kamar yadda matan sahabbai suke yi, su rungume mai gidansu, ta sumbanci kafar mijinta, ta ce yau ba zan yi bacci ba sai har ka yadda da ni. Kin taɓa gaya wa mai gidanki haka? Tun da ranka ya ɓaci, yau ba zan yi bacci ba, yau ba zan ci abinci ba, sai na ga dariyarka, sai na ga murmushinka, sai na ga kaza ɗinka. Haka kike? In ba haka ke ba to ki gyara. Da haka matan ƙwarai ita ce mai kiyayewa, mai kulawa, tana kula da ainihin 'ya'yan mijinta, tana kula da dukiyar mijinta, tana kula da duk abin da mijinta ya mallaka. Ba ballagazan mata ba, ba mace mai mugunta ba, ba mace maƙetaciya ba, ba mace mai hassada ba, ba mace mai mummunan ɗabi'a da mummunan hali ba. Mace ta gaba ita ce wacce take kiyaye alfarmar aure. Ina gaya miki, in kin yi wannan shine za ki riƙe gidanki, za ki mallaki mai gidan, za ki mallaki danginsa, za ki mallaki maƙota. Wallahi dole a buga a ƙyale ki. Ba wai wance ta riƙe boka ba, ko shaidan ta riƙe, insha Allah sai ta barki. Mai gidanki zai so ki, mai gidanki zai ƙaunace ki, mai gidanki zai yi da ke, ba zai watsar da ke a ce yau baya yi da ke ba. Ita ce wannan mata wacce tana kiyayewa dukkan alfarma ta wuri, kuma tana kiyaye sirrin mijinta, sannan kuma ba ta barin wani ya shigo harkar aurenta da rayuwar aurenta da mijinta. Waɗannan abubuwa suna da muhimmanci mata kula da shi. Abinda nake nufi da kiyaye alfarmar aure, ya ku iyayena mata na wannan gari mai albarka Argungu, wallahi yau daga cikin abin da maza suke kuka da shi, mata nawa ne yau suke kiyaye amana aure? Mata nawa ne? Kina da mijinki kina hira da wani, kina da mijinki kina da wanda yake ɗauke miki kewa.
Wai yau mata, arama, ka san bestie? Ka san bestie? Eh, to ka gode wa Allah da baka san bestie ba. Amma yanzu da na tambayi wannan, za su gaya maka wai bestie. Wato yau mata, malam, a gidajen suna zama aure, wai suna da wani wai bestie. Abin da ake nufi da bestie, daga best ne, ma'ana wanda ya fi mun kowa. Amma wallahi ba mijinta ba ne, wani masoyi ne a waje. Bestie, kuna zare min ido, kun fi ni sani, kuna sane. Bestie a wajen mata yau shine wanda in mijinta ya bata mata rai, shi za ta kira a waya ta yi mai kuka ya rarrashe ta. Bestie shine wanda yau in ta ƙi cin abinci, ba wanda ya isa ya sa ta ta ci abinci sai shi. Bestie shine farin cikinta. Bestie shine mai ɗauke mata kewa. Bestie shine abokin shawara na ƙarshe. Kamar yadda wasu kuma suna da boyfriend. Boyfriend tana fada aurenta, amma tana da aboki namiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wallahi mata, in ba ku gyara wannan ɗabi'a ba, wallahi ranar da kuka gamu da Allah, labarin bai zai daɗi ba. Maza suna kuka, malam bata damu da ni ba, malam tana yawan yi mun fushi, malam kaza. Wallahi a ranmu akwai wadda take faɗa cewa ko alaƙar aure ta zo yi da mijinta, in bata tuno wancan ba, ba ta jin daɗin alamar aure. A ranta sai ta sa wa ranta cewa da shi take kwance. Allah ya isa. Cin amana, ha'inci, zamba cikin aminci, yaudara. Wani yana bacci cikin dare, ya nemi matarsa ya rasa. Ya laluma, ya laluma, sai ya jiyo ta a falo, ta kunna wuta, ta yi wanka, ta saka kayan bacci, ta shafa kayan kwalliya da kayan ado, tana video call, tana hahaska jikinta, tana ɗaɗɗauka, tana dariya. Ya ce lokacin da suka kwanta da daddare, cikin fushi da ɓacin rai suka kwanta, amma yau ga bidiyo call tana yi da wani tsohon saurayinta. Ya za ku samu zaman lafiya a gidanku? Wani ya kama matarsa tana tura mai account number, wani yana turo mata kuɗi. Da ta shiga talauci, ga mai turo mata. Wannan shine abin da nake nufi da alkhiyana azzaujiya, cin amana ta aure da yau wasu mata suke wa mazajensu. Duk wanda ya kuskura ya auri matar da tana kula wani, ko bayan a gidansa yana tare da ita tana alaka da wani, to ta gama kashe shi. Faqad zabahathu bighairi sikin, ta yanke shi tilas ba tare da wuka ba. Tsakani da Allah, mun tara ku a nan ne don mu gaya muku gaskiyar abin da ke faruwa. Cin amanar aure ta yi yawa. Hira fa, wallahi akwai mijin da ya ce, wallahi malam, in tana so ta bakanta min rai, sai ta ɗauki waya kawai ta kira, tana kiran samarinta, mutum ya kwana biyu, ya aka yi? Akwai wanda ya kama matar tana chatting da wani, yana tambayanta, yana cewa ya mai gidan naki? Ta ce ɗan iska yana can yayi bacci. Mai gidan ne wai ɗan iska. Iyaye, kuna da aiki a gabanku. Kuma wannan wayoyin na zamani, wannan fitinan, wannan bala'i da yau 'yan mata, ƙaramar yarinya tana riƙe wayan da ubanta bai taɓa riƙewa ba. Yarinya ƙarama, cafanan gidansu baya yiwa sai da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma tana riƙe wayar 700,000, miliyan 1, miliyan 1 da wani abu. Wallahi wata uwa ta taɓa gaya min a Makka, Bahaushiya ce, ta ce malam, ga 'yan mata nan zagada zagada a gidan nan, Aure ya gagara. Ta ce wallahi malam ba sa bari mai bacci, kwana suke suna chatting da maza, suna bige-bigen waya. Ka ji yarinya tsakar dare ƙarfe 3 tana he ta, subhanallahi, tana shewa fa. Saurayi yi ai daman hirar barna, hirar fasadi, hirar sabon Allah, ai daman daɗi ne da ita. Ya ce malam wallahi ba sa bari mai bacci, su kawo mijin aure kuma babu shi, ya gagara, sai mijin iskanci da shedanci. To ya za a yi aure ya albarka? Ya za a yi rayuwa ta yi daɗi? Wata rana malam, Annabi sallallahu alaihi wasallam gidansa ya zo ya tarar da wani a gidan shi, ransa ya ɓaci, ya ce ya Aisha, waye wannan? Ta ce ya Rasulallah, abokina ne na shayarwa. Abinda take nufi akhi min rada'a, dan uwanta ne, tare aka shayar da su nono a tare. A ka'idar shari'a duk wanda kuka sha nono tare kun zama uwa ɗaya uba ɗaya, ba aure tsakaninku. Da haka wannan tunda sun sha nono tare bai da bambanci da Abdurrahman ɗan gidan Abubakar, bai da bambanci da Muhammad ɗan gidan Abubakar. Da haka nono ya haɗa su kenan, ba aure tsakani. Wallahi duk da haka manzo Allah ce ya Aisha unzurna, ya Aisha ku rinka lura, ku rinka sanin wai waye zai rinka shiga gidanku, waye zai rinka zuwa wurinku. Yanzu mata, idan har Aisha manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ja mata kunne, ya mata faɗa akan hakki na miji ko hakki na shigar da wani gidan miji, to ina wanda suke gayyato wasu shigo musu gida ba da izinin miji ba? Malam kakkai maganan matan da Allah ya jarabu mazajen su matafiya ne. Wasu mata da mijinsu bai mai zama ba ne, Allah kiyaye abin da ake yi. Yana can yana ta turo kuɗin cefane, ana dafa abinci ana kaiwa wani. Miji ya turo da kuɗin cefane, mata ta yi abinci mai kyau ta kaiwa wani masoyinta. Laifin mijinta yana Lagos yana aiki, laifin mijinta yana gari kaza yana aiki, ta samu wani mijin ba shi ba. Wannan dai yana cikin alkhiyana azzawjiyya, yaudara da ha'inci, rashin kulawa da alfarma ta aure. Sannan kiyaye sirri. Ita ce matar kirki mai tsare sirrin mijinta. Jama'a, abinda malamai suke cewa duk duniya ba wani wanda ya san sirrin wani ɗan adam ya san sirrin ɗan uwansa irin mata da miji. Ba sai na yi dogon sharhi ba, ƙarewa dai sanin sirri ne mijinki. Dan Allah ya ƙaddara mata ta aure ya kamata zama mai kiyaye sirri, shi yasa ya halatta mata ta ga abin da duk duniya ko uwarsa ko uban shi bai halatta su gani ba, amma ita Allah ya halatta mata saboda ta kiyaye sirri. To amma yau matan nan suna kiyaye sirri? Akwai wanda wallahi ƙawayenta ba abin da ba su sani ba na mijinta. Akwai wanda a gidan yini take bankaɗe mijinta. Ai kaza yake, ai kaza kaza ma yake yi, a ai ni mai gidana wallahi kaza kaza ne. Da abin da ya mallaka da abin da bayi da shi, da talaucinsa da wadatarsa, duk sai ta yaye, ta buɗe, ta bankaɗe shi gaba ɗaya a gidan yini. Ke ba kya tsoron Allah? Ke ba ki san Allah zai tambaye ki ba? Ke ba ki san Allah ya wajabta miki kiyaye mutuncin mijinki ba? Wani mijin ma larura ne da shi, fitsarin kwance yake, amma sai ta je ta faɗa, ai ni mijina kaza yake. A har wata mijinta ma ba lafiya. Akwai wadda mijinta in dare yayi buge-buge yake yi, bai san yana yi ba, bawan Allah yi ta doke doke pa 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 pa, amma wallahi sai da ta je ta gaya wa makota da ƙawaye. Yanzu a duniya waye zai san wannan larurar ta saki mai addu'a? Idan yayi wannan buge-buge ki mai addu'a, ba ki je gidan yini ki faɗa, gidan ƙawaye ki faɗa ba. Akwai wanda mijinta mai rauni ne, bai da lafiya, ba iya gamsar da ita. Taimake shi ya nemi magani idan ba shi da lafiya.
Ba wai ki je ki tona asirinsa a gaban ƙawayenki ba. Duk matar da ta tona asirin mijinta, ta tona asirin kanta. Ana ganin ki tsirara ne, tunda ba mijin naki ake gani yanzu ba, ke ake gani tsirara. Da haka wannan matar da nake faɗa, wanda take kafuwa a gida, ta zama mijinta yana hannunta, ita ce mai kiyaye sirrin mijinta, ba ta wulaƙanta shi. Sannan ita ce matar da take tana bayar da lokacinta ga mijinta, aikinta ga mijinta, dukiyarta ga mijinta, tana ba shi kulli ghalin wa nafis, duk wani abu mai tsada in dai mijinta yana so za ta iya bashi, saboda mai dan a samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Karki irin matan nan da sabon aure mijinta ya zo wata rana bai da kuɗi, ya ce da Allah, ya ce mine, ma'ana tawa kenan, da Allah ɗan ban 1,000 mana, ɗan baran 1,000. Sai ta ɗauko 1,000, ce haba 1,000, me 1,000? Ya ce ki rubuta. Ya ce haba Allah kiyaye, ba bashi tsakaninmu da kai. Matar ce ta faɗa. Da ya ɗan kewayo, in ya ɗan rasa wani abu sai ya ce a bashi 500, a bashi ɗan kaza, ko an yi baƙi za a ɗauki nauyin, sai ya ce ba ni a cikin kuɗinki, tana ɗan albashi haka. Haba da Allah ni ka daina mun maganar bashi, ni ba tsakaninmu da kai ba bashi. Haba ai malam, matan nan da ta shekara ɗaya biyu ta haihu, ta fara haihuwa ta farko, ta yi ta biyu, ta gaya ake zama auren nan. Da ya sake zuwa ya ce wata ran a bashi 2,500, ta ce shekara guda kana karɓan bashi baka biya ni ba. Ya ce ke da kika ce ba bashi tsakaninmu? Ta ce wallahi na fasa, ai da ban gane ya auren yake ba, yanzu ne na gane, ka tattaro kuɗi na ka bani bashi kai. Ayya, amma shi kuma zai iya baki, ba bashi tsakanin ku. Ai muna so a canja yanayin rayuwar. Na san kuna da damuwa, na san akwai mazajen da ba sa kyautata muku wallahi, na san akwai mazajen da azaba suke muku wallahi. Amma abin da nake so, yaya za ki inganta rayuwar aurenki? Ba na so in haɗa ki faɗa da mai gidanki. Na yadda mijinki bai da hali mai kyau, na yadda ɗabi'arsa ba ta da kyau, to amma ya za ki mallake gidan? Kina nan kina zaune, ya je ya auro miki wata, ya miki kishiya, ta zo tana gana miki azaba. Wata ce malam ai na ga wulakanci da mai gidana ya ƙara aure. Ta ce ai wulakanci ban san shi ba sai da aka min kishiya. Me ya faru? Ta ce haba. Ta ce malam wani wata makira ya auro, wai in zai tafi kasuwa wai sai ta biyo shi tana riƙe da hannunsa tana shafa mai kafaɗa. Allah kiyaye mun kai. Kuma ana yi ne dan bakin ciki, wai a cusa mun bakin ciki. Har da turare take tafowa, in zai taho sai ta ce tsaya, in ya tsaya sai ta ce da juya, in ya juya sai ta samu bayan kunnen sai ta fesa mai turare bis bis, ta ce juyo, sai miƙo ƙirjinsa. Shi kuma haka mijin ya ga gaigashi ho ya buɗe a fesa masa. Ta ce malam bakin ciki na rasa inda zan sa kaina. Na ce to ke ma ba sai ki rinka yi ba, ai ke ma sai ki. Akwai matan da suna faranta wa mai gidansu ne don su bakanta wa abokiyar zama. Ta yi mai abinci na dukan hankali, ke kuma kin zo kullum abincinki baya iya ci. Ke ba za ki zuciya ki masa mai kyau ba. Yaushe zan bari kishiya ta tafi ni matsayi a wajen mijina? Yaushe zan bari? In ba ku labarin wata uwar gida da aka mata kishiya, a gaya muku ita. Uwar gida ce ta tsufa ta tsufa, mai gidan ta yi mata kishiya. Ta ce ban isa hana ka ba, ban isa yi faɗa da kai ba, amma zan nuna wa yarinyar nan, yarinya ce ƙarama, sabuwar aure ne, bata ma san me rayuwar aure ba. Ai mata kan malam da kanta ta je ta gyara ɗakinta, ita ta san buge-bugen da ta yi. Wallahi mai gidan da ya ce malam sai dai na ga tana fenti a ɗakinta. Kun ga ai asali idan za a yi aure ba ɗakin amarya ake fenti ba, to uwar gida kafin ma a yi fenti ɗakin amarya ita ta fenti nata. Ya ce sai ganin ɗinkuna nake bashi ta ci, wani ɗan uwanta ne taimaka mata, Allahu alam, ta sake sababbin ɗinkuna. Ta Ta yi duk abin da za a yi na gyaran jiki da mata suke zuwa, ta gyara jikinta tas, ta canja mai kujeru, slippers ɗinsa ta gyara, yan underwears ɗinsa duk ta sayo mai sababbi ta kawo. Ta ce ka je kawo amaryar mu ga 'yar gidan waye a garin nan. Da ya ɗauko amaryar ya kawo ta, to ga yarinta irin 'ya'yan zamani ne, sai shegiyar soyayya a bakin titi, amma ba a iya riƙe miji ba. Eh, iska ce ai. Da ku uwar gidan, ke da kika san mijinki a hannunki, da kin riƙe mijinki, wallahi ba wata wai yarinya ya 17, 18, 22 da 3 da za ta zo ta ɓace miki miji. Amma tsiyar ku lalacewa kuke yi. Habba, mutumin da ya ce wallahi malam, uwar gida ta sai da na waye gari ta fi amaryar. Kamar ya? Ya ce ai kulawar ta isa. Ya ce malam, turare in na zo ɗakin ta malam, sai dai in ji turare na bunka ne, na kasa bambance ina ɗakin amarya ina ɗakin uwar gida. Ya ce gyaran jiki kuwa abin da bata taɓa yi ba yanzu tana yi. Ya ce ƙauna da soyayya, in na zo sai ta rako ni har bakin mota. Ƙarshe dai sai gashi ta waye gari ita take mun wankin mota. Ta ce ka daina kai wanki da guga, ni zan rinka yi a gidan nan. Ab ab, zance ya ƙare. Kina kallo na ba za ki iya yi ba, sai dai ki ji. Shi yasa ƙaramar yarinya za ta zo ta ƙwace miki miji. Wata ta ce malam, da na fahimci uwar mijina tana da ƙarfi a kan shi, sai na riƙe uwar miji. Kin ji wani sirri na riƙe miji? Kama uwar miji. Ta ce wallahi malam, lokaci lokaci sai in samu kaji na lafiyayyu. Uwarsa Allah ya jarabe ta da shegen son naman kaza. Kajina nake samu lafiyayyu in mata farfesu mai kyau. Bayan wata ɗaya biyu sai in ce zan je in gaida hajiya. Me za ki je? A zan je in gaishe ta. In na kai mata sai dai ta je ta ga kaji suna raba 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 a cikin kwano. Daga ina hajiya? Ni na dafo na kawo miki. A a a a, ƴata kuma abin hadda wahala. Ta ce a hawa hajiya, ai duk hidimar da zan miki ai ba wahala a ciki. Ta ce daga nan na fara mallakanta. Ta ce malam, mai gidana yana kai min wanki da guga, ni kuma sai in je in karɓo kayan uwarsa mahaifiyarsa, ni kuma ni nake mata wanki da guga. Sai in ce masa kai min nawa, ni kuma in wanke na tsohuwarka. Eh, da ƙarshe malam, tsohuwar nan ce mata ta ce duk ranar da ya miki wani abu na rashin kirki ki zo ki gaya ma. Ta kira shi ta ja mata, ta ce kaga wance, wallahi ya ta ce kar a taɓa ta, in an taɓa ta an taɓa ni, in kana neman arziki kar ka taɓa mu wance. Ta ce malam, me na rasa? ‘Ya'yan kajina alhamdulillahi da ɗan kulawa, ba gashi na mallake mijin ba. Ta ce a dole yake so na, yake ƙaunata, sai ya ce ai wallahi ni ina ƙaunarki saboda hajiya tana son ki. To abin da ba kwa ganewa yau, wai sai mace wai ta zo wai yar yarinya yar firit, daga zuwa wai an koya miki faɗa da uwar miji. Ke yanzu kin isa ki faɗa da uwarsa? Kin isa? Ana fa canja mata amma ba a canja uwa. In Allah ya jarabe ki da uwar miji fitinanniya, nemi hanyar sulhu da lalama. Ki nemi hanyar sulhu da lalama, ku zauna lafiya, ki kyautata mata, ki riƙe ta hannu bibbiyu, rayuwa ta yi daɗi, alheri ya same ki, alheri ya sami 'ya'yanki. Wallahi akwai matar da ta riƙe uwar mijin, zuwa ya biya wa uwarsa kuɗin umara, ta ce ba zan je ba sai dai ka haɗa da ni da wancan mu tafi. Ai wannan ta samu gwamnati ai. A ce hajiya kin yi ƙarfin da an biya wa uwar mijinki umara, ta ce ba za ta je ba sai an haɗa da ke. A yau wanda wasu matan idan an biya sai dai ta kira ɗan ta ce wallahi sai na tsine maka in wance za ka biya wa, ba za ka biya mata ba, ga ƙanwarka ba ka biya mata ba, ga yarka ba ka biya mata ba, ga ƙanwata ba ka biya mata ba, ga ƙanin babanka ba ka biya ba, za ka je kana biyar wata feƙaƙƙiyar yarinya mara kunya. Kin samu matsala da uwar miji. Daka ina baki shawara, ni dai ba na goyon bayan ki ki shirya yaƙi da faɗa da uwar mijinki. Ki nemi sulhu, ki nemi zaman lafiya, Allah sa albarka. Ba don komai ba, uwarsa uwarsa ce, ko mun rashin kirkinta, uwarsa uwarsa ce, ko mun munin halinta, uwarsa uwarsa ce, ba a isa a raba shi da uwarsa ba. Da haka ki zama ya gare ta kamar yadda za ki mutunta taki uwar, ki mutunta uwar mijinki.
Ke kaɗai gayya, an buga an barki. Ita ce matar da tana da kulawa da gaske, wacce tana kula da lafiyar mijinta, lafiyar jikinsa, lafiyar hankalinsa, lafiyar ainihin wato mu'amalolin shi. Kamar yaya? Mijinki ya lura cewa da zarar ba shi da lafiya hankalinki yana tashi. Mijinki ya lura cewa da zarar ya shiga larura, ya shiga matsala, to ke ma kamar kin shiga larura ne, kin shiga matsala. Nana Aisha haka take manzo Allah hidima dare da rana. Ba kya so ki zama irin Aisha? Nana Hafsa yar gidan Umar ibn Khattab haka take wa manzo Allah hidima dare da rana. Ke ba kya so ki zama irin ta? Matan sahabbai suna kula da mazajensu, matan sahabbai suna jinyar mazajensu. To amma yau matan zamani, Allah kiyaye, miji zai ta ciwo, ta cuta, wallahi in ya ci sa'a in ya wayi gari a ce ya jiki, ba lallai a kula da shi ba. Wani ya zo yana faɗa, ko gaishe ni ba za ki ba, in kwana ina zazzaɓi, in kwana ina kaza. Ta ce wani gaishe ka zan yi ni da muka kwana tare? Sai na buɗe baki na ce ina kwana. Ta ce bata iya ba, ba za ta yi ba. Matan ƙarshen zamani kenan. Yaya kula da mijinki, lafiyar shi, kar ki ba shi duk abin da zai iya cutar da lafiyar shi. Idan mijinki mai larura ne, yana da ciwon suga, ki daina masa abincin da zai tada shugansa. Ki nema duk abincin da ba a so mai shiga ya ci, ki rinka nemo shi, ko bai nema ba ki nemo ki rinka dafa masa shi. Ki daina zuba masa siga a cikin shayi mai yawa, ki sa masa kaɗan, saboda idan ya tsuguna fa ke kika tsuguna wallahi. Idan yana da hawan jini, mai hawan jini baya cin gishiri. Ki daina yi wa mijinki abinci da gishiri in yana da hawan jini. Likitoci suna faɗa duk mai ciwon hawan jini in dai bai daina cin gishiri ba, to in Allah ya so da sai ya tafi kabari da wannan ciwon. Ashe mata ya kamata ku gane wani irin abinciccika ya kamata ku dinga yi don kula da mazajenku. Ba wai ki zamanto ba aboriya, ki zama mai ƙarancin tunani, kawai komai kina ɗauka ki bunka mijinki. Yanzu wata mijinta cholesterol ya masa yawa, maiƙo ya yawa, amma wallahi za ta yi mai abinci ta shimfiɗa mai kitse a ciki, ta soya masa kaza da ɓawon kazan a jiki, wanda haɗari ne wannan ɓawon naman kaza, haɗari ne ga wanda yake da maiƙo a jikin shi. Ko a zuba mutum kaki da ya ta ɗirka, ya zo zai ci abinci, wani wallahi sai ya saka ludayi da cokali ya rage yawan mai da matarsa take zuba mai a cikin abinci. Ki kula, ki je makaranta, ki yi bincike, ki san ya kamata ki yi da mijinki don ki zauna lafiya da shi, kuma kada ciwo ya same shi. Yau idan mijinki ya kwanta baya zuwa kasuwa, wa zai nemo miki abincin da zai ci? Za ki ci. Yau idan mijinki baya da lafiya ba zai je aiki ba, wa zai biya wa 'ya'yanki kuɗin makaranta? Yau idan mijinki ya tsuguna baya iya zo gona, wa zai kawo muku abin da za ku ci? Yaya za ki zama baki da kulawa da mijinki? Ke ki zama sababin cusa masa ciwo da cuta. Yana da mata kamar bai da mata. Mata ya kamata ku sani fa matsayinku babba ne fa, aikin da yake kanku fa ba kaɗan ba ne ba fa, sai fa an kula fa, an lura fa, in ba haka ba za a samu damuwa ƙwarai da gaske. Ke kaɗai gayya, an buga an barki. Ita ce mace mai kyautatawa. Abu na 11 kenan, tana da kyautatawa. Duk abin da ta san za ta yi mijinta ji daɗi, wallahi sai ta yi mai. Yanzu kowace mace ta san irin nau'in abincin da mai gidanta yake so, ki kula da shi. Kowace mace mai kula ta san irin nau'in turaren da mijinta yake so, ki gane shi. Kowace mace mai kula ta san yaushe mai gidanta yake cin abinci, yaushe yake bacci, yaushe yake kaza. Amma yau matanmu Wai sai garin Allah ya waye sai a zo a turbuna maka baki, yau kuma me za a dafa? Ke yanzu baki ma san me mijinki yake so ba, ke baki da nau'in abinci kala kala da za ki rinka dafa mai gidanki, baki sani ba ke? Wani fa yana bacci ya ce za a tashe shi, sai a tashe shi, tashi tashi tashi, da Allah yau da rana me za a yi, da fara da mai za a yi koko da wake za a yi? Haba, ai ci baya ne gare ki. Ai ya kamata a ce kina da varieties kala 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 kala, nau'ukan abincin da mai gidanki yake so, in ba kaza ba kaza, sai dai in mijinki yi dafa masa, to in shi ya buɗe wannan ƙofar a gidan shi, to shikenan sai ki je ki masa. Amma in ba haka ba, aibu ne gare ki. Na taɓa yin taro wata ran da wasu mata, na ce yanzu dukan ku kuna son mazajen ku? Suka ce eh. Na ce amma zan yi muku tambayoyin da ba za ku iya ganewa ba, kuma wannan yana nuna cewa da sauran soyayya da kuke wa mazajen ku. Musabaka ce aka zo aka yi, suka faɗi matan da yawa. Tambaya ta farko, a cikin ku ko matan nan wace mace ce za ta iya faɗin kalan da mai gidanta ya fi so? Kala. Kowane ɗan adam akwai nau'in kala da ya fi so a rayuwarsa. Idan kaya ne ya fi son wannan kalan, in takalmi ne ya fi son wannan kalan, idan wani abu ne na ado ya fi son wannan kalan. Favorite color ake cewa. Yanzu dan Allah wace ce ta san wane kala mijinta ya fi so? Kin san sanin wannan? Idan za ki masa kwalliya sai ki rinka masa da irin wannan kala da yake so. Kin san muhimmancin wannan? Wata rana in kin fita sai ki siyo masa wani abu mai irin wannan kala din. Ba wacce ta iya ba da ansa. A cikin ku wace ce ta san lambar kafan takalmin mijinta? In na gana ma sai in bi layi layi yanzu yanzu a cikin kunnan. Waye ta san lambar kafan takalmin mijinta? Kuna ganin abu ne wasa, amma bai gagara ba wata ran kin fita kin ga wani takalmi na maza mai kyau ya burge ki, ki saya masa. To akwai abun kunya da ya wuce baki ma iya sanin lambar takalmin da mijinki yake sawa ba? Wata fa an sa ta aiki, ta ce za ta binciko ta je gida yau. A cikin ku waye ta san lambar kan hulan mijinta? Wataƙila wata ran ki ga wata hula kyakkyawa ki ce a kawo miki ita. Ko ku nan a Argungun ba kwa saiwa mazajen ku huluna? Ba kwa sai musu takalma na soyayya da ƙauna? Ba kwa ɗan sai musu yar doguwar riga ta zaman gida? Wata hajiya ta ce mu ba ma yi nan. Yawwa, to alhamdulillah, gwanda dai a yi, gwanda a yi. To kun ga irin waɗannan ƙananan abubuwan kuna rena su, suna da muhimmanci. Yanzu kin gani idan kin tambaye ni, wallahi zan baki ansa, na san kafar takalmin matata. Me yasa? Saboda ina son ta zan sai mata takalmi, ba sai na buga mata waya ba. Na san atamfa wace iri ta fi so, na san kala wani iri ta fi so. In na zo sai mata jaka na san wacce ta fi so, saboda na damu da ita, ina kulawa da ita. Kefa ba ki damu da shi ba, kuma kina ji a ranki shine kawai zai miki isani, ke ba za ki masa isani ba. Da haka wajibi ne iyayena mata, a yadda al'amura suka lalace a irin wannan zamani, wallahi ana zama ne da maza da siyasa. Idan ba ku yi siyasar zamantakewa ba, auren ku zai ta mutuwa, kamar yadda yau ɗin auren yake mutuwa. A ta kashe kuɗi, a tara kuɗi, ana kaza ana kaza, amma wallahi auren baya zama. Wannan bala'i yayi yawa. Sannan da ƙarshe abin da zan tsaya a kansa shine lallai ki mai da duk abin da ya shafi mijinki shine yake na gaba. Duk abin da ya shafi miji kada ki bari a taɓa shi. Wannan ita ce matar ƙwarai. Kamar yaya? Wata ƙawarki ta ce za ta kawo miki ziyara, sai ki ce a lokacin mai gidana ya dawo, ki zo ranar kaza lokaci kaza. A za mu je biki ranar kaza lokaci kaza, ki ce a lokacin mai gidana yana gida, gaskiya ba zan iya tafiya ba shi kadai ba. Duk wani abu da ya shafi mai gidan ki bari a taba shi. An aiko ana sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum, mai gidanki yana kwanci, sai ki ce a gaya musu yana bacci, saboda ba za ki bari a taba mijinki ba a tashe shi daga bacci. An zo neman mijinki ba ki san waye yake nema ba, watakila kama shi za a yi, watakila 'yan ta'adda ne.
Ana cewa yana nan, kika ce eh yana nan. A baki waye ba. Ai yanzu ba a sallama a gida a ce mai gida yana nan, a ce eh yana nan. Tun mata kware da ta san rayuwa ba a yi yanzu. Idan an yi sallama cewa ake waye, yana nan ko baya nan, sai a ce a waye mai sallama. Dole sai kin san waye, ki binciko. In kin ga kin san shi ki ba da ansa, in ba ki san shi ba ki ce baya nan. Kai wani lokacin ma cewa zaki ba nan bane gidansa, saboda ɓadda sau, musamman a irin wannan zamani. Ba sai na muku bayani cewa kaza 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 ba. Da ƙarshe ya ku iyaye na mata, ina rufewa da muku nasiha akan abubuwa kamar haka. Ke kaɗai gayya, an buga an barki, ita ce mace mai tsafta. Tsafta. Yau maza suna kuka da ku da bala'in ƙazanta, ƙazanta ta masifa. Kicin ɗinki baya ganuwa, wari, datti, kwanuka ba wanki, huhula, wannan ya fashe ba a wanke ba, wannan ya lalace, gadanki tarkace, ɗakinki ɗoyi, ɓeraye hajiya, ɓeraye a ɗakinki, ɓera, kyankyaso, kuɗin cizo, kiyasai, babu bala'in da babu a ɗakinki. Wani ya zo ya kwanta a gadonsa a ɗakin matarsa, sai dai ka ji pop ya da kina. Me ya faru? Wallahi mai gida kuɗin cizo ne wallahi. Kina ina? Kina ina? Rashin kula. Wallahi iyayena mata, tsabar ƙazanta, dalilin ƙazanta takan sa miji ya je ƙara miki kishiya wallahi. Dan wani ya ce wallahi malam ni matata akwai ladabi, akwai biyayya, akwai ibada, akwai, amma ƙazama ce ta a'udhu billahi. Da haka ba zan iya ba, ba zan iya ba sai na ƙaro. Yana ganin 'yan mata a titi masu ƙyalƙyali, kaga yarinya kamar ita ta yi kanta ƙyalƙyal ƙyalƙyal ƙyalƙyal, ba dole hankalin sai tashi a kanta ba. Ke ku kin kashe kanki kitso ba wani fa sai da ya zo ya ɗauki ₦200 wata ran zai fita ya wulla mata, ce tashi ki je ki kitso banza kawai kaza ma ga kanki nan duk ya ci kuikuye. In tana zaune suna hira sai dai ki ji haka gab, wallahi kwarkwata ce take damuna, tit ta kashe kwarkwata, tit. Ba har yanzu ana kwarkwata, har yanzu. Me ya kai ki? Ki gyara gashinki. Wata ta zo kawo mai gidanta abinci, ta sako wani hijabi a dukunkune, ga yara sun sha koko sun goge a jiki, ga yayi sufurin ba guga. Ta juya ya ganta ya tsaki ya ce Allah ya isa, kin cuce ni. Ta ce eh haka Allah yi ni, ya za ka yi da ni? Ma'ana ta zama masa ƙarfen ƙafa. Ku tsiyarku, kwalliyarku sai in za ku je gidan yini. Ai yanzu yau za a zo gidan biki, za a zo taro, kowa ta cakare tas tas. Amma bari mu je gobe jibi mu ga a gidanki, a gidan mijinki haka kike. Wai yau wai mace kaga tana rayuwa a gidan mijinta ko turare ba ta da shi. Turare fa, dama mace tana iya rayuwa a ɗakin mijinta ba ta da turaren ƙanshi, ba turaren sawa a jiki, ba turaren sawa a ɗaki, ba turaren sawa a falo, ba turaren sawa a kayan sawa. Ɗakinki kamar jaɓa ce ta mutu. Wata uwa ta je ziyara gidan yarta, ta ga tarkace can a watse can a zubace, ta ce yanzu wance haka ke zama, kin bani kunya wallahi, ba ki da gyara. To ba wannan ba, akwai macen da wallahi farcenta da farcenta take, ta zo miƙa wa mai gidanta abinci wata rana da suka yi wani karaskiya haka kararas sai ta yanke shi. Subhanallah. Ku yi haƙuri, na garan ku ɓaci yake, kuna ta fushi. Gwanda a gaya muku gaskiya wallahi ku gyara. Ya ce wayyo Allah reza, ta ce ba reza ba ne, wallahi farce na ne. Akwai mai gidan da yake ta rikici da matarsa, kullum zanin gado tana yagawa, ashe da faso ne a kafanta, faso. Dan da ta yi miƙa haka ta ja zanin gado sai da ki kar ta yaga shi, faso ne a kafanta.
Baki fa akwai matan da ko bakin su ba sa gogewa. Ai wallahi, ai gwanda namiji a ce kazami ne akan a ce matarsa kazama ce. Ku dai bai kamata ku yi kazanta ba. Sannan abu na kusa da ƙarshe, wayoyin hannunku. Ku riƙe amana aurenku, kada ku bari waya ta hana ku biyan buƙatar miji da biyan buƙatar 'ya'ya. Chatting, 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 taɓa-taɓan waya, danne-dannen waya. Wani ya dawo da assalamu alaikum, banza da shi, bata kula ba. Assalamu alaikum, bata kula shi ba. Salamun lahi alaikum, bata kula ba. Sai can ta ce haba da Allah, na ji chatting take yi, tana hira ne da ƙawaye a group. Kalle-kalle da kallon tsiraici da jin kiɗa da waƙa. Shi yasa majoratin mata da yawansu aljanu ne da su, aljanu ne a jikinsu saboda tsabar jin kiɗa da waƙa. Ku ji tsoron Allah, sawfa tus'alun. Da ƙarshe zan rufe muku da wasiyar da wata sahabiya ta yi wa ‘yarta za ta yi aure, tunda wani amarya ce aka zo ana walima don ita. Ta gaya wa ‘yarta cewa ki sani cewa za ki tafi, Ummu Hakim kenan, ki sani cewa za ki je gidan mijin da baki saba da shi ba, ki san yadda za ki rayu da shi. Za ki kwana a ɗakin mijin da baki taɓa kwana ba. Ki kula kada ki bari mijin ke ji wari a jikinki. Wannan mata ce sahabiya take gaya wa ‘yarta, kada mijinki ya ji wari a jikinki. Ki tabbatar duk lokacin da mijinki ya sa hancinsa a jikinki ƙanshi zai ji. Wannan yana nuna wajibcin amfani da turare ga 'ya mace. Ta ce ki kula da lokacin baccinsa, kar mijinki ya zo zai yi bacci ki hana shi yin bacci. Da zarar ya nuna yana so zai yi bacci, to ki ƙyale shi ya bacci. Ki kula da yunwarsa da ƙoshinsa, kada mai gidanki ya zo ya ce ina abinci, ba ki ba shi abinci ba. Sannan kuma kada ki takura masa ya ci abinci a lokacin da bai da sha'awar cin abinci. Ki zamanto masa kamar baiwa, shi kuma zai zamanto miki kamar bawa a hannun mai gidan shi. Idan kun yi wannan, to za a samu zaman lafiya. Muna fatan wannan aure Allah sa albarka a ciki, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya sa wannan amarya ta ji nasihun da aka yi, Allah ya sa 'ya'yanmu da suka saurari wannan bayanai su yi aiki da shi. 'Yan matan da ba su yi aure ba, Allah ya aurar da su. Wanda suke da auren, Allah ya riƙe musu aurensu. Iyaye da suka zo, nasihun da aka yi akan iyaye, Allah ba su ikon gyarawa. Waɗanda suke da larurori da rashin lafiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye musu ciwukansu. Duk wanda yake da matsala, Allah Ubangiji ya yaye masa damuwa. Mai girma Jarma da ya haɗa wannan taro na arziki, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, kuma Allah ya bashi ladan wannan ƙoƙari da ya yi. Sannan kuma Allah ya kare shi da karewarsa, kuma ya biya masa dukkan buƙatunsa na alkhairi. Kuma ina amfani da wannan dama ina daɗa jaddada miƙa ta'aziyyata ga al'ummar mutanen wannan gari, garin Argungun. Allah ya ji malam Sheikh Abubakar Giro Argungun. Ubangiji Allah ya sa aljanna makomarsa. Allah Ubangiji ya kai masa lada kabarinsa, da yana nan da shi za mu yi wannan taro. A nan zan dakata saboda yanayi na lokaci, ga kuma malam ya zo, dama ana ta jiransa. A yau ni da kai akwai bashi tsakanina daman da kai. Ku ce Allahu akbar. Yawwa, dan muna da labari kana shagwaba mutanen nan. So mu yau muna jam'iyyar maza ne, shi yasa kaga ko kabbara ɗaya ba su yi ba har na gama wa'azi na. In kuma za ka zo ka shagwaba su, sai ka zo ka yi ta yi. Allah ya saka da alheri. Wala Allah ba da lada. Barin dakata a nan insha Allah, ga malam ya zo saboda lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.